Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, kun ga ina farin ciki ko? To ina so ku share ki wannan bidiyo kai tsaye, ina so ku kai shi ga hannun makiya, ku kai shi ga kunnuwan makiya su ji. Tsinannu su mai dalili matsiyata. A yau shugaban kasa ya bada umarni ko yaushe wannan matan ta fito ta yi bayani, amma yau ta samu dama ta yi bayani ja. Ta tabbatar muna Raki Burajar Makwai, wannan president ta Fonds de Solidarité, wannan matar da take karɓan taimako na 'yan ƙasa da ake tattarawa. Ta tabbatar muna da cewa mai girma shugaban ƙasa da shi da jama'ansa na CNSP, duk wanda yake da wani makami yana ɗaukan albashin shi ne na general, an tanke general. Ba su san abin da ake ce ma albashin president ba ko minister ko wani abu, babu wanda ya san da wani albashi. Albashinka ne na wanda kake ɗauka a zamanin kana soja, shi suke ɗauka a yanzu. Yan uwa, ku yi sharing ki wannan bidiyo domin tsinannun matsiyatan su ji da kunnuwa su san cewa ba an zo gwamnati don kuɗi ba ne. Idan kuɗi ne ya damu CNSP kenan da ba haka ba. Su tsinanne mai dalili ya sha fitowa wai shugaban ƙasa ya fito ya faɗi abin da ake bi. To ya faɗa, an faɗa muku albashin shugaban ƙasa. Wanda ya san ko nawa ne albashin shi na general, to shi yake ɗauka har a yau. Kuma dukkan hukumomin CNSP sojoji haka suke ɗauka. Ba wani wanda yake da wani albashi na musamman na cewa na shi babban ma'aikaci ne na ministar ko na wani abu na gwamnati. Masha Allah, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya ku wannan bayan Allah da kuka zo domin ɗaga darajar Nijar don kare mutuncin Nijar. Ku tashi ku yi addu'a wa shugabannin ku, wannan su ne shugabannin da ya kamata ku dage a kansu. Wallahi ba ku da wani shugaba kamar General Abdurrahman Tchiani, ba ku da wasu jama'an da suke kaunan ku 'yan Nijar kamar wannan janarorin namu, wannan sojojin namu. Ba sun zo neman duniya bane, idan duniya suka zo nema da yanzu sun karɓe ta tun lokacin da France ta yi mushi tayi na miliyon 60,000 ya ce baya buƙata, Nijar yake so. A ya isa ku gane cewa wannan shugaban ku ne kuma ya zo ne don ya muku adalci. Ba ku zaɓe shi ba amma yana ƙaunar ku. 'Yan Nijar, wannan bayani ne na zo in kawo muku da gaggawa, ku yi partage, ku yi share ɗin shi. Ina son bidiyon nan kai tsaye ku nuna farin ciki da ƙaunar ku akan jin wannan labari.
Assalamu alaikum. Da Allah 'yan Najeriya, ku bar mu mu zauna lafiya. Kuna ma Allah masu jin Hausa, gwarawa masu jin Hausa, dan girman Allah ku bar mu mu zauna lafiya cikin Libya, dan girman Ubangiji. Dan Allah, dan Annabi Muhammadu. Masu jin Hausa, dan Allah ku bar mu zauna lafiya. Wani tashin hankali ne wanga. Ana ta kama kaman mu ma ba mu yi komi ba. Kuma ta kakani za a yi. A ce ke kuma kina aiki gidan Balaraba. Kuma ki je ki sace mata ɗiya. To dan Allah ke ta ina da ita? Ke ta ina da ita da kika sace ɗiyar Balaraba? Dan Allah abin da kuke can a cikin Najeriya. Dan Allah ya zo ga baiwa Allah, in kun diba kun san dai aikin ta ne. Ta zo ta sace ɗiyar Balaraba. Nan aka kama ta Inzara, wagga wagga Inzaran nan cikin Travel nan wurin. Nan aka kama ta Inzara. Dan girman Allah wani tashin hankali ne. Ina zai ki sa kanki? Kaga ta nemo ma kanta yanka. Wallahi sai yanke ta. Dan Allah da annabi, kuma tsakanin Allah, kuma har yanzu an ƙara tsanan 'yan Najeriya kuma yanzu. Wallahi mace in dai ta ce ita 'yan Najeriya ce, ta ga mugun abu yanzu cikin Libi. Yau ake sata yara suke yanzu, gata an kama yarinya.